Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ruma Sa'u, kashi na 31. Da hanzari ta jiyo suka haɗa ido da Mahmud wanda ya shigar suit, sanye da farin gilashi a idanunsa. Hasken fatarsa ya kuma fitowa, sai ya koma kamar half caste. Ya ɗan ɗage mata gira ɗaya, sai ta jiyo ta ga momi ita suke kallo. Take ta kwaɓa fuska cikin rawan murya, ta dubi Lubabatu ta ce, "Wallahi momin mama, ki shiga tsakanina da mijinki, ko in haɗa shi da Uncle Hamid ya koya masa hankali." Yadda ta yi magana ya ba su dariya, dan har da momi sai da ta dara. Sai kawai ta sunkuya da kai cike da jin haushi, sai kuma ta ɗago tana kallon Mahmud cike da tsana. Mahmud ya shigo yana kallon idanunta, ita kuma ta zabga masa harara, ta koma bayan momi ta lafe, ta rufe idanta, don ba ta son ganin shi. "Allah momi, har yanzu ina son yarki, don Allah ki amince na ƙara da ita a ta biyu." "Mahmud, baka da hankali ko?" "Momi, mene na rashin hankali?" "Ai ko baka yi abin rashin hankali ba, to kana dab da aikatawa." Basira ta amshe cikin dariya, domin ita lamarin ma dariya yake bata. Sai ya watso mata harara, ta kuma kyalkyalewa da dariya har da tafa hannaye. Ya kalli Lubabatu, sai ya ga ko a jikinta, sai ma tura cikinta gaba da take yi tana aiki cike da kuzari. Mai da kallon sai ya kan momi, sai ita ma ta watso masa harara. Ya ɗan sosa gemunsa ya motsa, kamar zai riƙo hannun Ruma, sai ta ƙara ƙanƙame momi. Cikin tsawa ta ce, "Ba na son ɗabi'ar rashin nutsuwa wadda ke sa mutum aikin da na sani." Sai ke tsaya cike da mamakin kalamanta. Momi ko ta gyaɗa masa kai ba tare da ta ce komai ba. "Ruma, ni ne mara nutsuwar?" Ya faɗa a hankali. Bata amsa masa ba, sai kawai ta sunkuya ta ɗauki jakarta, ta dubi Basira. "Anti da momin mama, sai na dawo." "To Allah ya sauke ku lafiya," suka faɗa a tare. "Amin, na gode." Da haka ta riƙo hannun momi. "Momi na, zan tafi, amma gobe zan dawo. Ki yi min addu'a abin da yake damun ƙirjina ya bari." Bata amsa mata ba, sai ta zare hijab ɗin da ke jikinta, ta amshi ɗan kwalin hannunta ta ɗaura mata, sannan ta ja hannunta suka fice, dare suka nufi ɗakinta. Dariyar da Basira ke yi ne ya dawo da Mahmud hayyacinsa. Ya zabura ya yiwo kanta, ta kankame jikin Lubabatu tana kiran sunan momi. "Allah zan zane ki idan biki shiga hankalinki ba." "Haba dai, sai ka ce wata bebi? Kina mamaki ko?" "Sosai ma kuwa. Dan ni yanzu mai duka na ai sai ya shirya zaman gidan kaso." "Au, takamarki kenan dan kina auren soja?" "Eh mana, ka san taɓa matar soja kamar taɓo transformer ne mai tartsatsin wuta." Sai ya ja tsaki ya fuskanci matarsa ya ce, "Mai lubi, kina jin haukar yarinyar nan ko?" Kallon da ta sauke masa ne sai ya ɗan ja baya, idanu waje furta, "Momin mama, kin yi gamo da aljanu ne bamu sani ba?" "A'a, rundunar ifritai ne suka sauka a kaina," ta amsa masa a fusace. Aiko mai Basira za ta yi ba dariya ba, har tana duka a ƙasa. "Ke ma ifritan ne suka sauka a kanki kenan?" "A'a, ni lafiya ta ƙalau nake, ina dai dariyar ka ne, ka faɗa son maso wani." "Me kike nufi?" "Manufata kana son Ruma, ita kuma tana son Yaya Hamid." "Ke Basira, bana son shiririta." "To shikenan, idan kaga an ɗaura masa aure zaka tabbatar da zance na, domin Ruma ba matar da za a sake da ita bane. Kuma ka sani da Yaya Hamid ta dace, don haka ka rufa kanka asiri, kada ka janyo wa kanka raini a banza." "Ke dai kan an yi shegiya mai fatan alkaba'i." Yaya Mahmud kenan. To na yi shiru kar ka tsine min, tun da gashi ka so mu kirana da mara uba, alhalin kowa ya shaida ni ɗin yar halacce. Harara ya zabga mata, sannan ya matsa ya janyo Lubabatu jikinsa. Ita kuma ta yi hanzarin zamewa, zai sake riƙo ta ta ɗaga masa hannu. "Abba mama, ka bari kada rayukan mu su ɓaci a gaban momi." Sai kawai ya gyaɗa kai ba tare da ya ƙara magana ba ya fice. Basira kuma ta ƙara tuntsirewa da dariya cike da tsokana. Yana jiyo ta, amma bai kula ta ba, domin nutsuwar ruhinsa Ruma Sa'u yake so ya sa a idanunsa, don kwata-kwata bai damu da tsanar da yake hangowa a idanunta ba. Ce yake tsaya a tsakiyar falon ganin momi tare da Ruma Sa'u sun fito. Momi ta kuma gyara mata fuska, sai kyawunta ya fito sak. Ta fito sanye da gyale kalar lace ɗin jikinta, baƙi mai yarfin fulawa golden. Suna haɗa ido ta watso masa harara, shi kuma ya saka mata murmushi. Ta kalli momi kamar za ta sa kuka. "Momi na, wallahi ba na son abin da Uncle Mahmud yake min." "Wuce mu je, kina ɓata ango lokaci." Sai da ta zo dab da shi ta yi ƙasa da murya ta ce, "Na tsane ka, uban shegiya." Wani irin zafi ya ji a ƙirjinsa, ya rintsa idanu yana auna kalmar shegiya. Kana ya buɗe, sai ta sakar masa murmushin jin daɗin ganin kalmar ta shige shi. Ta juya ta rufa momi baya, wacce tuni ta wuce waje. Dama haka ta ji sanda na kira ta da maman shege? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai ramuwar gayya ta fi ta gayya zafi. Ya Allah, ka bani Ruma ba tare da duba laifukan da na yi mata a baya ba, ya faɗa a cikin ransa. Cikin rashin kuzari ya zauna a kushin, Ya tura yatsunsa a cikin gashin shi, yana lalubo hanyar da zai samo kanta ta amince da shi cikin sauƙi. Tun daga nesa Hamid ya hango su, ya datse waya da yake ya nufo su. Ya risina ya karɓi jakar da ke hannun Momi yana mai sauke Ruma Sa'u kallon gefen ido. Ita kuma ta turo baki. Sai ya yi murmushi mai sauti ya ce, "Momi, yarki ta yi kyau kamar a sace ta. Ango kafiya neman magana. Duk da ta yi bata kamo ko farcen ka ba. Wallahi na wuce har yatsunsa Momi. Shi fa baki ne, kuma leɓensa pink kamar ya sa jan baki." Dariya suka yi mata gaba ɗaya, sai ta ruga da gudu ta shige mota, ta soke kanta a tsakanin cinyoyinta tana dariya. Dan kyan da leɓen nasa ya mata ne yasa ta furta kalmar ba tare da ta sani ba. To dakta, ga dota nan amana, duk da na san baka da wata matsala akan haka. To Momi, Allah ya taya ni riƙo. Amin. Sai mun dawo. Allah ya sauke ku lafiya. Amin Momi. Sai da Momi ta shiga ciki sannan ya dawo ya buɗe gefen direba ya zauna. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "'Yan matan Momi, ya dai?" Sai ta ɗago ta zura ƙiyarsa ido ba tare da ta amsa ba, shi kuma ya tada motar. Sai da suka fita gate sannan ya kalle ta, ta yi saurin kau da kai. Sai ya saki murmushi kaɗan, ya ce, "Me yasa kike kallon baƙin mutum?" "Ni ba kai nake kallo ba," ta faɗa cikin tsare gida. "'Yan mata Ruma kenan," ya faɗa yana dariya. Sai ta juya da kanta gefe tana mai jin haushin dariyar. Har suka fice garin Kaduna suka ɗauki hanyar Abuja bata sake kallon gefensa ba. Jin ta yi shiru ya sauke hannunsa akan cinyar ta ya matsa. Ta zabura tare da riƙe hannun nasa tana son cirewa, amma ta kasa saboda ya sa ƙarfinsa sosai. Kallonsa ta yi cikin marereta. Shi kuwa hankalinsa na kan titi bai ma san tana yi ba. "Dan Allah uncle, ka sakar min cinya, kada ka karya ni na zama gurguwa." "Ai zai fi kyau ma idan kika zama gurguwa." Tab jan, sai dai Anti Labi ta zama gurguwa, amma ba ni ba. Jan haka yasa ya sake matse mata cinyar, ita kuma ta ƙwalla ihu. Sai ya saurin sakinta ya kama stiyarin, ya ƙara gudun motar. Sai ta kwanta lamo kamar mai yin bacci. Tsawon lokaci babu wanda ya sake magana a cikinsu. Ganin shirin ya soma yawa, Ruma Sa'u ta gyara zama, ta dube shi kaɗan, ta ce, "Uncle, waya kake ji idan tunanin Labiba ya bujiro maka?" "Yadda kike ji idan kina tunanin masoyinki." "Wa kenan?" "Ina zan sani?" Uncle kenan. Ba za dai ka faɗa min ba kawai. To ke da baki da mai so, me yana ki na son jin yadda masoyi yake faɗa kogin ƙauna? Banda mai so fa ka ce uncle. Eh, kina da shi ne? Sosai ma kuwa, dan ka ce na daina kula su ne. Eh, kuma har yanzu ina kan bakata, ban amince ki so ma soyayya ba. To wai sabida me? Kin fi kowa sani. Idan haka ne ai karatu baya hana soyayya, tun daga da nan tana yi, kuma bai taɓa karatunta ba. Kina son ke ma ki soma kenan? Ni ba haka nake nufi ba. To fahimta da ni yadda zan gane. Sai ta yi shiru, can kuma ta ɗaga kanta sama ta limshe idanunta. Ba komai take haskowa ba sai wata rayuwa mai ban sha'awa da suke yi ita da Hamid cikin inuwa aure. Wa kike so a ranki? Ta tsinkaye tambayar tasa a bazata. Da sauri ta kalle shi, shi ma ita yake kallo. Kai nake so, ta faɗa cikin ranta, amma a zahiri sai ta ce babu kowa sai son Momi da Daɗi, Mami da kuma Silitin. Banda nawa? Ya kuma tambaya kai tsaye. Dim, ta ji ƙirjinta ya buga. Kallon da yake mata yasa ta dake ta amsa. Idan na ce banda kai lallai na zamo butulu, mai mance alkhairi. Sai ya gyaɗa kai. Ita kuma ta zame ta kwantar da kanta a gefensa. Idanunta a kulle ta ce, wallahi uncle idan ka cire ƙaunar mamana, to naka ne na biyu, sai na su Momi. Ina jin ka a zuciyata. Burina ban ƙi kullum a ce muna tare ba, amma hakan ba mai yiwuwa ba ne. Me yasa kike tantama akan yiwuwarsa? Ni ma ban sani ba, amma ina ji a raina faruwar hakan da kamar wuya. Sai dai ka sani tunda mami ta amshe ni daga gare ka nake jin na gama zama mai tsayi da kai. Sai ga hakan kuwa ta tabbata. Tunda nakan kwashe sama da wata ɗaya ban ganka ba idan na tafi Madina karatu. A can na koyi juriyar rashin ka. Sai dai wani abin tsoro, a cikin kwanakin nan ina jin fargabar yiwuwar juriyar tawa. Kamar ya kenan? Uncle, ban san ta ya zan maka bayanin da zaka gane ba. Kawai ki faɗa, insha Allah zan fahimta. Mu bar zancen kawai uncle, dan ina jin ƙirjina yana harba da ƙarfi. Ta dafe ƙirjin nata, tana sauke numfashi kamar wacce ta yi gudu. Hannu ya kawo zai taɓa inda ta dafe, sai ta zare ido. Shi kuma ya janye hannun nasa tare da mai da hankali kan titi yana murmushi. Daga haka babu wanda ya sake magana har suka iso Dukku. Ya dube ta kaɗan ya ce, me kike son ci? Ba komai, ta amsa a taƙaice, idanunta cike da jin bacci. Oke. Sai ta limshe idanu tana faɗin, kai, ban taɓa tafiya mai nisan wannan a mota ba. Wata rana za ki yi ma fiye da wannan. Zuwa ina? Garin Bauchi. Bauchi kuma? Eh, wa muke da shi a can? Dangin mahaifin Momi. Sai ta fito da ido waje tana dubansa, shi kuma ya gyaɗa mata kai ya ci gaba. Mahaifiyar Momi da Umma da Mama Mero, wato mahaifiyar Basira, uwa ɗaya uba ɗaya suke. Su ɗan Fulani ne masu yin hijira, wato Fulanin tashi.
Kuma sun fito ne daga Yola, har Allah ya kawo mahaifinsu garin Kaduna, suka yada zango a cikin daji wanda yanzu haka ya fito sarari. A nan suka gina zuri'a mai yawa, wanda suka zamo halattattun 'yan Kaduna, domin duk su Umma a nan aka haife su. Mun wuce rigarsa a can baya, don duk sun taho biki ne shi sa ban kai kin gaishe da su ba. Ikon Allah, ta faɗa cike da mamakin lamarin. Sanadin kawo tallan nono cikin garin Kaduna, Abba ya ga Umma, har aure ya kulla a tsakaninsu. Kuma sanadin ne su mama, wato mahaifiyar Momi tare da mama Mero suka dawo gurin Umma, har suka yi ilimin boko daidai misali, suka yi aure duk a cikin Kaduna. Amma mahaifin Momi aiki ne ya kawo shi garin Kaduna daga jihar Bauchi, har suka haɗu da mama aure ya kullu. Shiru tai tana dakon ci gaban labarin, amma sai ta je ya shiru. Maimakon hakan sai ya kunna karatun Ƙur'ani cikin Suratul Waqi'a yana bi a hankali. Uncle, dan Allah ka bani labarin wannan dangantaka taku mai ban mamaki da rikitarwa. Me abin rikitarwa a ciki? Abubuwa da yawa. Kamar me da me? Uncle, kai da Uncle Mahmud bai ci a ce su daɗi sun haifi kamar ku ba, domin shekarun su yayi karanta da samun ku. A can baya ina yawan tunanin hakan, amma a yanzu na fi shiga tunanin yadda hakan ta kasance. Ruma kenan, smart girl, ya faɗa cikin shafo gemunsa. Don Allah uncle ka faɗa min mana. Ba hurumi na ba ne sanar da ke, amma idan komai ya nutsi ki tambayi Momi, za ta sanar da ke. To shikenan, insha Allahu zan tambaye ta. Wai me yasa baki amshi diary ɗinki ba? Ya canza hiran. Tsoron abin da zan gani a ciki ne ya hana ni yi wa Momi zancensa. To ki bar wa Allah komai, ki amsa ki karanta. Ina hasashen alkhairi ne a cikinsa. To uncle, da mun koma zan amsa na ga abin da ya kunsa. Ina ma a ce ina kusa da ke lokacin. Kada ka damu, tare za mu karanta, don duk abin da ya shafe ni ya shafe ka. Mai Ruma ‘yan mata, ya faɗa cikin siririyar dariya. Ni kam uncle ba na son sunan nan na ‘yan mata da ka tsiri faɗa min. To daga yau na daina, shikenan? Sai ta juya kai tana bin gine-ginen garin Abuja da kallo, don har sun riga sun shigo. Gidan su Labiba zan so ma kai ki. Idan kun gaisa da mominta sai na kai ki gurin mami. To, ta amsa a hankali saboda jin yadda kirjinta ya dawo da harbawa. Ba na son wannan sanyin jikin, saboda ke ce amara ƙirjin biki. An jima akwai program ɗin da zaki jagoranta. Don haka ina son ganin ki cikin kuzari da walwala fiye da yadda na san ki. To, da kuma amsa a taƙaice. Kin san wani tanadi Honi Labi ta miki? A'a. Anko za ku yi, da ke da ita da Little, komi naku iri ɗaya za ku saka. Ai an jima zaratan mata za su haska gurin. Ina ma tunanin guri ɗaya za mu zauna, don ban san ganin ki kina kai kawo gaban maza. Sai kawai ta yi murmushi ba tare da ta ce komai ba. Mai Ruma, na'am uncle. Dan Allah an roƙe ki wata alfarma? Ka wuce roƙo na alfarma uncle, sai dai kawai ka bani umarni na aikata. To na gode sosai da wannan karamci. Ka cancanci fiye da hakan. Kawai ka sanar da ni, ni kuma in aikata. Cikin kallon idanunta ya ce ba na son ganin ki da kowane gayi a gurin nan. Duk wanda ya zo gare ki kai tsaye ki ce mishi an miki miji. To, ta amsa tana sauke masa wani kallo da ya kasa gano manufarsa. Motoci ne cike da ƙofar gidan su Labiba, domin da kyar Hamid ya samu gurin da ya yi fakin. Wayar Labiba ya kira, ba jima ta fito cikin rakiyar ƙawayenta 'yan kwalisa. Kallo ɗaya Ruma Sa'u ta musu ta kau da fuska gefe, ta ci gaba da kallon jama'a da ke kuma taruwa, musamman 'yan mata da ke gyara fakin a cikin motoci na alfarma. Salama su Labiba ne ya sa ta jiyo, ta sakar wa Labiba murmushi, sai ta ware ido cike da mamakin ganinta, domin bai sanar mata tana Najeriya ba. Baby Ruma ke ce kamar daga sama? Allah anti daga ƙasa nake. Ta amsa sannan ta fito suka rungume juna. Honi ka fita ko ba sabulu a gurin Little, don tun satin da ya wuce take jininin ana ta shagalin biki babu Baby Ruma. To ai yanzu ga ta nan na kawo ta. Ai kan mun gode. Daga nan Hamid ya gaisa da ƙawayenta, Ruma dai na bin su da idanu da murmushi, suka ranka ya zuwa ciki tare da ita. Tarbar da aka yi mata ya faranta mata rai matuƙa, domin yadda ka san wata babban mace, haka aka riƙa nuna ta a dangi a matsayin ƙanwar ango. A ƙarshe aka yi mata masauki a falon da ƙawayen amarya suke zaune. Anti Labiba ban ga Little ba, tana can tare da mami, amma na san ta kusa isowa. To ni dai gaskiya zan koma gurin uncle ya kai ni gurin su. Ai kan biki isa ba, muna nan tare da ke, domin ita ma mami nan za ta zo. Don Allah an take banni in tafi, nan an cika hayaniya. Idanu Labiba ta zare tana kallon ta sama da ƙasa, saboda ta san babu abin da ke sa Ruma nishaɗi kamar ta ganta a cikin taron jama'a ana hayaniya. Anti Labi, mu je don Allah, kin ga ana ta kallo na kamar wata halitta ta daban. Ta katse mata tunani. Oke, ɗan jira ni in zo, kafin nan kin gama cin abincin. Ni na ƙoshi, mu tafi kawai. To mu je, kar dodanni su cinye ki. Labiba ta faɗa cikin fushi. Sai ta yi sauri ta tashi ta bi bayanta kamar za ta kifa. Dab da za su fita cikin ƙawayen Labiba wata ta riƙe hannunta.
Yi tafiyar ki amarya, ga angon ki can yana jiran ki. Ke kuma taho mu yi hira don ina son ki, da fatan ke ma kina sona. Yar siririyar dariya Labiba tai tana kallon yanayin Ruma Sa'u, wadda ta kwaɓe fuska kamar za ta fashe da kuka. Sima, ki ƙyale ta mu tafi tare, dan ba abun mamaki ba ne ta fashe miki da kuka. Allah babu inda za ta je, dan ina son mata wasu tambayoyi. Na me fa? Sirri ne amarya. To ai ga ki ga ta nan. Yauwa, yi tafiyar ki ki bar mu. Cikin dariya Labiba ta wuce, wadda aka kira da Sima ta ja hannun Ruma Sa'u ta nufi wani wurin da ita, inda babu hayaniyar jama'a da yawa. Nan suka zauna, ta dube ta cikin murmushi ta ce, ba tambayar da zan miki, kawai ina son na zauna tare da ke ne domin ina ƙaunar ki. Na gode, ni ma ina ƙaunar ki, ta faɗa a hankali. Sunana Asma'u, amma ƙawayena na kirana da Sima. Babana da baban Labiba wa da ƙani ne, amma muna zaune a Nasarawa State. Ok, shi yasa na ga kun yi kama da Anti Labi kenan. Ƙwarai, haka mutane ke cewa muna kama. Ai gaskiya ne kun yi kama. Ke ma ai kin yi kama da mami da Ruma. Kuma na ji Labiba tana cewa yaran mami uku, sai kuma ga ki yanzu. Kenan ke ce antin Silitin Ruma? Eh, antin mu ce. Manta anti Labi ta ce miki mu uku ne, alhalin mu huɗu ne. Muryar Little ta ratso wurin cikin bawa Sima amsa. Sai Ruma Sa'u ta yi ajiyar zuciya a hankali. Little ta iso ta rungume ta, kana ta gaishe da Sima. A nan hira ta balle tsakaninsu. Sima ta koma kamar sa'a su, don babu ruwanta. Shi yasa duk inda ta shiga take saurin sabo da jama'a. Bayan sallar la'asar Labiba ta tasa ƙeyar Silitin Ruma wurin mai kwalliya, domin lokacin zuwa fati yayi. Sai dai Ruma Sa'u ta kafe ba ta son kwalliya aljanu, wai a bata ta yi da kanta. Dan Allah bai Ruma ki tsaya a gama miki kwalliyar nan, kin ga dai yadda aka yi wa kowa a cikin mu, so muke mu fito iri ɗaya. Anti Labu ba na so ne, kawai mu tafi a hakan ba komai. Kina so in kira mami ko? Ai Allah kowa zaki kira tunda na ce ba na so wallahi ba za a yi min ba. An gama tunda ta ce ba ta so. Oya, ku ku zauna a gama muku. Mu za mu tafi, dan ni ma ba na son kwalliya aljanu. Sima ta faɗa, sai Labiba ta watso mata harara. Ita kuma ta ja hannun Ruma Sa'u da Little suka fice tana faɗin mun tafi, ki same mu a mota idan kin gama fushin. Kai, amma Anti Sima kin cece ni a hannun Anti Labi. Ba wani ceton ki da tai, don wannan magana kamar ankul ya ji ne. To wai me na damuwa dan ta ce ba ta son kwalliyar? Anti Sima ba za ki gane ba. Allah bai Ruma ta canza, ni sai ganin nake kamar ba ita ba. Lallai ma Little, za ki sani ne. Kwalliya ce dai na ki tsayawa a yi, ba ankul ba, ki sanar da mami. Kin ji ko anti? Wallahi dada ne rudewa za ta yi, da ta ji an faɗi sunan ankul za ta rasa inda za ta sa kanta. Amma kin ji, yanzu har mamun ma ba ta jin tsoro. Anya ba a canza mana ke ba kuwa sista? Ba a sani ba, kuma idan biki shiru ba wallahi yanzu nan zan koma Kaduna. Idanu Little ta zare, Ruma Sa'u kuma ta kyalkyale da dariya, Sima na taya ta. Wurin ya cika da al'umma, sannan cikin tsari. Abin ƙara burgiya a gurin zaman ango da amarya, a maimakon abokan ango da ƙawar amarya, Little Ruma ne da Baby Ruma suka maye gurbinsu, kuma sosai suka ƙawata gurin. Little na gefen amarya, Ruma Sa'u na gefen ango, cikin shiga iri ɗaya, hatta da kayan angon yayi yanayi da nasu. Sosai tsarin ya burge jama'a. Cikin wadatuwar ilimin zamani aka ci gaba da gabatar da shagalin biki, har zuwa lokacin da aka nemi ango da amarya su fito fili su ɗan taka rawa don nuna farin cikinsu. A wannan damar Ruma Sa'u ta samu ta gudu gurin da ba shi da yalwar jama'a, ta zauna ta soke kanta a tsakanin cinyoyinta ta fashe da kuka. Ta ɗauki kusan mintuna 10 tana yi, sannan ta ji sauƙin zafin da ƙirjinta yake mata. Wani irin ƙamshin turare ne ya shigo ƙofofin hancinta, wanda ya sa ta waiwaya. Sai ta gan shi tsaye harɗe da hannayensa a ƙirjinsa, sai kawai ta sunkuyar da kai tana sosa gashin idonta. Beauty, ke da waye? Ya faɗa cikin kulawa. Shiru tai bata amsa ba, sai ya zauna a gefenta. Ganin haka tai saurin miƙewa za ta bar gurin, ya riƙo hannunta. Ta fizge cikin gwama numfashi kamar wacce ta yi gudu, ta ce ba na so. Beauty, kada ki watsa min ƙasa a ido mana. Wallahi da duka zuciyata nake ƙaunar ki. Tsawon lokaci kina raina, kowa a dangina ya san da labarinki. To me yasa yanzu da na ganki ido biyu zaki karya min gwiwa? Ni wallahi ba ruwana da kai, banda so biyu ban taɓa ganin ka ba, amma shine zaka ce ka san ni? Ta yi magana cikin muryar kuka. Ya salam, I'm sorry Beauty, ban zo don na kuma sake kuka ba, sai dan na ji wanda ya taɓa min ke, na hukunta shi, ko ɗan gidan wane ne shi, wallahi sai na sa an kulle shi. Kallonsa take yi baki buɗe, gani yadda yake tada jijiyar wuya. Sai ya koma mata Hamid sak idan ransa ya ɓaci.
Kai jama'a, to wai ni ya za a yi da Hamid ne da Ruma Sa'u? Ko kuwa dai Abid zai maye gurbinsa, don na ga Abid ɗin da gaske yake. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, Like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.